Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sakkwato TV, Gidanmu Arewa, 'Yan Mazan Jiya TV da kuma Dambe da Tauri TV. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa kuma da kira muhimman mutane don su yi sharhi kuma su yi fashin baki kan abubuwa da ke tasowa a harkar dambe. Yau muna cikin garin Sokoto kuma muna tare da chairman, president, wato Ahmed Muhammad Tambuwal, wanda aka sani da ɗan Sokoto. Barka daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Al'amin, barka ka dai.
Duk lokacin da ka zo irin wanga yanayi, to akwai wasu abubuwa da kake so ko ka fahimtar da mutane ko wata sanarwa ta musamman da kake son ka gabatar.
Wannan gaskiya ne.
Yau me kake tafi da shi?
To, mutanen Arewa, Jamus, Kudu da Gurmaɗa, assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Kamar yadda ya gabatar da ni, kun san ni, na san ku. To yau ina tare da wasu abubuwa waɗanda nake son mutane su dubi girman Allah. Su sani komi mun kai nan za mu saki ne a gaban Allah. Ko wanda kai gaskiya ko wanda kai ba rashin gaskiya ba. Ita wannan industry ta dambe industry ce wadda ta haɗa kowa da kowa. Duk wanda ka gani a nan yana iyaka ƙoƙari ne da yana da buƙata al'ada. To akwai wasu matsaloli guda uku waɗanda nake son yi magana a kansu, kuma ina son mutane su yi mini fahimta ta gaskiya akan bayanin da zan yi. Ni Tambuwal ban buƙatar sani da kowa akan harkar dambe. Ni nisa kai na harkar dambe don ina sha'awar dambe. Sannan sanin kowa ne na aza mota guda huɗu. Ni na fara aza mota a Katsina wadda Bahagon 'yan sanda ya ci 406, wadda ba a taba arzikin ta ga lokacin da na aza. Kuma na ba Bahagon 'yan sanda mota. Na ba Dogon Aleka, wanda yanzu aka ce ma Dogon Shamsu, shine na biyu, na ba shi kuɗi naira 500,000, wanda a yanzu value ɗinsu ya fi miliyan 5. Na aza dambe ga tsohin 'yan dambe wanda na aza ma Sarkin Katsina, wanda group ɗin Arewa Sanin Gidan Ɗan Kande shi ya ci mota. Kuma na ba Sanin Gidan Ɗan Kande da Arewa mota. Sannan na aza mota ta dambe na wani na aza ni so golf sabuwa, wadda Garkuwan Cindo da shi da Alin Bata Isa ka suka yi final, wadda Garkuwan Cindo ya ci, sabuwa ce, sanin kowa ne. So uku kenan. Wannan mota da na aza ta jihar Sokoto, mai girma gwamnan jihar Sokoto na aza mota. Ko kaso ko kakkaso, ko ka faɗi gaskiya ko ka ƙi gaskiya, wannan mota ba a taɓa aza ta ba ga history na dambe. Wannan kalar dambe da muka shigo da shi na 23 local government na state mun aza magana, ba a taɓa yin shi ba. Sannan jihar Sokoto in the history ba a taɓa damben gasa na mota ba. Maganar cewa Tambuwal bai ba da mota, wannan ƙarya ce. Ga mota nan na kawo. Kuma jama'a, mu koma bayan mu yi recalling. Duk wanda ya kisa uku ga wannan damben ya ci wannan mota. Na aza wannan mota.
Kisa huɗu ne ai ko?
A final kenan.
Eh,
zuwa final kenan. So na aza wannan mota tun November. Ni ba yaro ba ne, ni mai ilmi ne. Duk wanda ke shugabancin dambe Najeriya babu warina ga shekaru, babu wanda ban girme ba. Sannan na biyu, babu wanda ban hiya ilmi ba. Sannan shigowa ta ga industry na dambe alheri na kawo. Ni ne mutum na farko wanda ya fara ba ɗan dambe 100,000 kwana 3. A ji a tambayi Garkuwan Cindo, kwana 3 ya zo, Alhamis, Juma'a, sorry, Juma'a, Asabar, Lahadi, na bashi 100,000. Ni ne mutum na farko wanda ya fara janga da ɗan dambe shi bashi naira 100,000. Ni ne mai gidan dambe na farko wanda ke kama yaro hotel na naira 15,000, 20,000. So ni a industry na dambe alheri na kawo. Kuma idan ba alheri nake kawo ba, yau muka koma, I bet you Ni ɗaya adda ɗan dambe guda 100 gidan dambe yanzu. Kuma ko yanzu wasu na bisa hanya ta in ban kyautata musu ba za su zo inda nake ba.
Haka ne.
To, na aza damben mota. Hankurin da ni ina unhani da wasu abubuwa ne. Kahin bayan sallah mun kahin azumi, kowa ya sani duk ƙoƙarin da nike yi don damben ga ya ƙare kahin azumi na yi. To kana taka Allah na tashi. Aka zo muna da finalist, semi finalist guda huɗu. Muna da Alasan daga gehen Gwaranyo, muna da Sha'aban daga gehen Raba, muna da Jino Ramadan daga Bodinga, muna da Kosilaye daga Wamako. Sun buga dambe babu kisa, sai aka ci to a koma. Ranar da ni rufe dambe, kai shaida ne, kai ka zo ka same ni da kanka, kai Al'amin. Ka ce min yaran nan sun kira ku sun ce suna son in ranta musu naira miliyan 1. Saboda na ɗaya zai ci mota, na biyu zai ci mashin na miliyan 2, na uku zai ci 1 miliyan, na huɗu zai ci 500,000. Kai ni ba naira miliyan 1 wanda ka tura ma kowane su kuɗi according to problem ɗinsu. Telolin na nan. Abinda muka yi da su shine, yanzu mu koma mu dibi girman Allah. Yanzu duk wanda ya ci mota, wanda gwamnan jiha zai ba mota, Tambuwal na koma ya ce a'a, kada a ba da mota sai an ban kuɗi na. Wannan mashin in ka ci aka baka, kabba mai gidanka ko mai gidanka ya zo an so, Tambuwal zai zo ya ce a'a, ku ba da mashin sai an bani kuɗi na. Wannan na yi ne don in taimake su. Suna complaining azumi ya to, suna da uwaye, suna da bukatocin da sun su yi, shi na sa Allah ya sani na ranta musu. Kuma na ba su ne akan kowane suna aza mai dambe guda huɗu na miliyan 1. A ciki kila in kai dambe kai winning a ɗebe 30,000 haka haka biya. Turan da sallah ta yi, Jiniyo zan baka misali da Jiniyo Ramadan. Ni na kamo hanya na baro Katsina. Shina bakin gidan damben Sokoto ya kira ni ce mai gani nan ta ashe Jino Katsina yi. 200,000 mun ka ba mahaifin Jino ga hannu na da nashi. Inda na ji abin da ya faɗa sadda aka bashi kuɗi. Na ji godiyar da yi. To da aka ce min sallah ta yi, yaran ga babu wanda ya zo inda nake. Shi wannan Sha'aban zai mai adalci don ya yi kwanciya ta asibiti. Ya daɗe bai da lafiya, na gani kuma na tabbata, so ban damu ba. Da Alasan da shi Jino, shi Alasan Jino ya tashi ya tafi Katsina. Daga Katsina Jino ya Kano. Alasan shina Jos ya ce min zai birthday. Ya sani tura mai kuɗi cewa idan ya ƙare birthday Alasan zai zo nan. Yana ƙarewa ya yi Kano. Dan aka zo Kano sai aka sa musu damben gasa na naira miliyan 2. Don ina nan ina kallo an ce dambe miliyan 10 ne, to za a yi final. To ina son in ga an ba da miliyan 10. Amma ni mota ta naira miliyan 9 take. Kuma har yanzu ban sauko ba, duk wanda ya ci ta na sai naira miliyan 7. Har yanzu ina bisa ga bakata. Sannan mashin ɗina miliyan 2 yake. Sannan wanda ya na uku zai ci miliyan 1, wanda ya na huɗu zai ci 500,000. Jama'a, yanzu ina unity tsakaninmu, ina mutuntar da muke da shi? Ina da dambe up to semi-final level. A ce wai yaran ga sun zauna Kano sun fara dambe, har yanzu sun ƙi tahowa a yi dambe na semi-final. Semi-final ɗin ma ba a ƙare ba har an sa final. To ina son kowa shi sani ni ba yaron kowa nake ba. Kuma yaran ga su adda ikon kansu, su na shigo sana'ar ga su ka son su yi, ba a sa mutum yin abu dole. Ni mai ilimi ne, ni na san abin da ya kamata gwargwadon nau sani, na san kima ta ɗan adam. Don haka ban taɓa forcing kowa akan abin da rai kaso ba, tunda ni kowa bai iya hana ni yin abin da nake so. Don haka jiya mun yi magana da ni da Alasan da Jino, na yi magana da Sha'aban. Cikin roƙon da Alasa ya min, wanda abin da ya faɗa gaskiya ne, ya ce mini kada ka yi mini hukunci, kada ku samu cikin abin da an matsalar ku. Ni a Kano na ina jiran final. Yanzu jama'a ana haɗin date of final ba a ko ƙare semi final ba, inda ba don wata manufa ba. Semi final ɗin ma ba za a yi da ƙare ta ba sai gobe.
Amma kuma an yi fixing date don a yi final. Menene wai kaka to I don't understand nina na wai aka nuni akan haka. Alasan mun yi magana, ya roƙe ni kuma na yarda da roƙon da ya mini cewa zai buga dambe ranar Lahadi shine final. Ranar Monday, ranar Tuesday, in ba shi ranar Wednesday zai zo ya buga semi-final ɗin shi. Da shi da Junior da Sha'aban. To idan waɗannan yara suka yi failing wannan last roƙon da suka yi mini, to ina son kowa ya sani ba zan jira su ba, ba zan kuma damu kaina a kansu ba, zan koma in yi abin da doka ta ce. Kowa na faɗa mai tun ba a fara damben Sokoto ba, ba damben Arewa ba ne, ba damben Gurmaɗa ba ne, kuma ba na Kudu ba ne. Dambe ne na 23 local government ta jiha. Dambe ne wanda za mu yi na mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmed Aliyu. Na yi alkawali za a yi mai dambe wanda ba a taɓa yi ba. Kuma mai girma gwamna zai zo ya zauna da minista da duk wani babba a Sokoto before we mark 29th of May. 29 of May ita ce democracy da inda za a je ayyuka ana gwada ayyuka ana komi. Don haka ba zan jira kowa ba. Darajar gwamna da kiman mutane da girman da mutane ka gani nawa ya hina ɗan dambe.
Gaskiya ne.
Wannan jawabi da wanda zai so ni da wanda zai ƙi ni, ina son shi fahimci abin da nake magana.
To kafin ka wuce mai gida, mu dawo in ka ce Laraba yau muna Talata, wana ta na sati mai zuwa na sama kenan.
Narba mai zuwa na sama, saboda ya ce shi na da final Lahadi.
Eh, gaskiya ne.
To sannan ba amma ida ƙare semi final ba.
Gaskiya ne.
Za ta ƙare goben Narba.
Mm. Mm.
Idan ba ta ƙare ba a za a yi.
Mm.
We don't know. So kada in tada mai hankali, kada kuma wani jidalin da a tsakana da wani ko kuma son kuɗin da a tsakaninmu ko ke da a tsakaninmu ta sa mu cutar da su.
Mm.
Idan muka cutar da su, Allah zai isa musu.
Gaskiya ne.
Da su aka fara wannan abin, kuma ina son a ƙare da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni ban rashin gaskiya, kuma ni ban ƙin adalci, kuma ni bani tsoron kowa ga abin da a gaskiya.
Gaskiya ne.
Don haka na ɗaga ma Alasan da Jino Ramadan da Sha'aban dambe su shigo Sakkwato ranar Narba, which is ko 13 ko 12 ko 13 of May.
Mm. Ranar Laraba mai zuwa idan Allah ta kai mu, in ya kai mu, astaghfirullah. Mm. Na'am. Of May.
Idan they fail to be here, to za ni taking action abin da ya kamata.
Mm. Ta.
Wannan shine abin da a matsayina akan wannan damben na mota.
Eh. To madalla, jiya ka ɗan yi hinting ɗin decision ɗin da kake ƙoƙarin ɗauka, wanda na ga tun kafin ka fita ma cikin gidan damben abin ya kawo ɗan debate haka a tsakanin masu kallo cewa za ka yi reinstating ɗin wasu idan su ba su zo ba. Kawo yanzu babu wannan magana, an janye ta ne ko me ke faruwa?
A'a, ai ka san wannan yi wannan decision ne kafin mu yi magana da su Alasan da Jino.
Mm. Mm. Na'am.
Su stakeholders ne, su participant ne, kuma champions ne.
Mm. Gaskiya ne.
So suna da haƙƙi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So in na dibi nawa side, to su ma a dibi nasu side.
Mm. Gaskiya
Don haka abin da mun kai da su ya yi superseding decision ɗin da ni ja.
ne. Mm. Gaskiya.
Amma idan they fail to be there, ba su zo ba, wannan shine last.
Mm. Mm.
To zan yi taking action. Abinda a doka kowa ya sani.
Mm.
Ko wannan damben da ake Kano, ni an ka ce a doka. Idan ni buge ka, ni tahiya ta, to idan baka nan wanda ka buge shi zai dawo ya replacing ɗinka.
Mm. Mm. Wannan haka yake.
Wannan shine a ƙa'ida.
Mm.
Jama'a, mu ɗebe son rai.
Mm.
Ɗan Sokoto ya shigo industry na dambe don yana ra'ayi dambe.
Gaskiya.
Duk wanda a supporter Najeriya babu wanda shi ne son dambe.
Mm.
Son damben kwasanni ya san matsayina, ya san abin da a gabana, ya ga na dawo ina wannan abin, ya kamata ya gane so ne.
So ne.
Kowa sani, I repeat, wanda duk ya sani, ya san matsayina, ya san abin da a gabana, ya iske ni cikin wannan haraka, ya san ra'ayi ne.
Gaskiya ne.
Ni ban shigo dambe don in samu kuɗi ba.
Gaskiya ne.
Kuma kwaggawa da nika dambe da adalcin da nika masu dambe, ya san ni ba, it's not a do or die affairs.
Gaskiya ne.
Sannan ni duk mai gidan dambe kowane ne, in dai ban taimake shi ba to bai mai shari ba.
Duk kowane ne, I challenge all of you. Kuma ku sani wannan tahiyar da muka yi ba ta ɗaurewa. Faƙul ja alhaƙu wazan hakal baɗila innal baɗila kana zahuka.
Kana zabuka.
Komi kake yi, wallahi gaskiya na nan ta yi, kuma wallahi babu mai iya tare ta.
Na zo gabar da nake son kai maka magana kaɗan kafin mu dawo kan magana dambenka na mota, mai girma a ciyama. Magana ita ce kuwa, wannan abu wasu suna fassara shi daban-daban, kamar wannan abin da ke faruwa ga damben ka da damben da ake yi wanda ya hana 'yan wasan zuwa. Wasu suna kallon shi a sabotage ne ake maka, kuma tuntuni ya kamata a ce kayan magana kan abin nan kafin a kawo wannan, sai kuma an kai ƙoƙarin meeting bai yiwu ba. Mutane suna tambayar shi wai misa ma ba a yi meeting ɗin nan ba, tun da kila da an yi da irin waɗanda matsaloli ba su tasowa, kila da an warware duk irin waɗannan matsaloli.
To.
Shin da gaske sabotage ne ko kai a mi ka ɗauki wannan abubuwan? Da Hausa ana nuna kamar wani abu da ake don a kawo mutum cikas.
Ka san wannan magana da kai is personal.
Tsakanin ku personal ce.
Magana rashin meeting ko meeting bai kamata mu yi airing ɗinta nan ba.
Eh, abin da nika son ka fahimta, waɗanga matsalolin tsakaninku ne, misali ba 'yan dambe sun haka wannan matsala ba, ana ganin cewa matsala ce ta ƙungiya.
Amma maganar To daga farko ni na ɗauki ba wani abu ba ne.
Na'am.
Amma as of da nake magana da kai yanzu, ka san kowa da wanda Allah ya halicce shi.
Na'am. Na'am.
Kuma kowa da yadda ya ɗauki abu da yadda ka gani abu. Tun sadda ni shigo wannan industry, tun sadda ni kai ne, duk wanda ka dambe na san shi, kuma na san mu'amalar da nika da shi, na san wanda yake. Lokacin magana bai yi ba. In ma sabotage ne aka yi mini, mota ce na aza. Duk mai gidan dambe yana da iko ya so jirgi shi aza.
Wato mutum in ya isa ya saboda ta fita ka shi ne magana.
Shi kenan, kowane mu is a marketing strategy. We segmentize market. We bring changes and innovatives. We make things easier for the boys. Yanzu don Allah, duk yaron da ya ci wannan mota, duk wanda ya ci wannan mota, in dai bai at least na ce ko na an ƙi shi, ko da hasada da baƙin ciki, sai an ba shi wannan miliyan 6-7 ga wannan mota.
Ya samu jari fa. Wallahi ko ba shiga zai yi ba ya samu jari.
To ina lahi? A faɗa min duniya inda an ka taɓa dambe an ka aza abu value of 5 million naira.
Babu.
A ce yawan ga dambe an ƙare, wanda ya ƙare dambe an ba shi miliyan 5 ga su national. A faɗa min inda an kai haka. So a yawan ga taimako ne.
Ga taimako ne wannan.
Tunda duk su duka ina magana da uwayensu. Kowane suna bani mahiyatai kuma hahi ne mu yi magana, kuma na ji addu'ar da shi kai muna, kuma na ji horin cikin da shi kai idan yaran ga na samu. So dan mi ba za a bari su samu ba?
Gaskiya ne. To, bari mu dawo Sakkwato. Ka yi alƙawura sosai musamman hiranmu da kai ta farko kafin a fara dambe, kafin dambe ya dawo Sakkwato. Akwai tsare-tsare waɗanda ka ɗauko, kusan in ce dai Allah ya taimake ka ma duk ka cika waɗansu. Ka ce za ka dawo da martabar jihar Sokoto idan ana maganar wasa ta wasanni na ƙasa da sun kai kusan shekara 5 ba a gansu ciki ba. Wasu suna zuwa da 'yan dambe, wasu suna zuwa da 'yan kokowa, wasu wannan magana wanga karon akwai ta?
Festival haka magana.
Eh, festival kenan, tunda muna magana jihar Sokoto ne yanzu.
Jihar Sokoto, Sokotawa, Tambuwal naku dan uwanku ya yi alkawali zai ce muku gold medal biyu a festival.
Ƙwarai da gaske.
Har yanzu ina nan.
Za ka ciyo musu, za ka ciyo musu zinari guda biyu.
Ba a taɓa ba. Na je Katsina na yi. Kuma kaga yanzu ai Katsina an biɗe ni. Don sun san ina iya.
Gaskiya ne.
To na gaya musu bana ina gida. Kuma zan iya ka ƙoƙari na na shirya 'yan dambe masu representing jihohi, ku jira ni, gani nan ta mu haɗu Ogun da ku.
A haɗu a Ogun kawai kowa ya tashi ka sai.
Eh, kowa ya san ni na san shi.
Kar ta san kar.
Eh, don haka wanda duk ya raga ma wani, Allah ya ɗebe mai albarka.
Ta.
Ni ban tsoro ga abin da na san a gaskiya.
Gaskiya ne.
Ni ba ni jin tsoro.
Gaskiya ne. Mu dawo cikin hili.
To.
Competition kafin a je sallah, kusan Najeriya babu inda ake buga dambe kamar wannan abin da an ka gada na gabar dambe tsakanin Gurmaɗa da Jamus Sakkwato, ko da an ka tafi hutun sallah to wannan tana high level. Wanga karon an ce an ga gaba ta ɗan ragu, kamar gehen Gurmaɗa sun hi zaratan 'yan dambe.
Ha wani ya an yi hira da shi, na tabbatar da kaga hirar na har ya kai roƙon ka don Allah ka kawo musu manyan 'yan dambe da za su iya fafatawa da Yahaya da Dogon Dogo da wanda za a yi yau a yi gobe. Ba a yi yau ba guda yau guda shine ke ta yi da su kullum. Ya wannan abin yake, su fahimta su ce ko kai ma ka fahimci haka nan?
To.
Ƙarin jaye Jamus ga 'yan dambe masu ƙarfi yanzu.
Ka san wanda bai son ka ko wanda bai fahimce ka ba zai zo shi maka wata fahimta ta banza. Ni yanzu a dambe ba yaro ba ne.
Na'am.
Babu abin da ban sani ba, sai dai abin da kawai ba mu yi magana ba.
To.
Kowane Gurmaɗa, kudu da arewa, kowane akwai department na dambe.
Akwai department na dambe.
Arewa ina iyaka ƙoƙari na, in babu arewa gidan dambe Najeriya ba. Na je Katsina na yi. Kuma kaga yanzu ai Katsina an biɗe ni. Don sun san ina iya.
Gaskiya ne.
To na gaya musu bana ina gida. Kuma zan iyaka ƙoƙari na, na shirya 'yan dambe masu representing jihohi, ku jira ni gani nan taimu haɗu Ogun da ku.
A haɗu a Ogun kawai
Kowa ya san ni na san shi.
Kar ta san kar.
Don haka wanda duk ya raga ma wani, Allah ya ɗebe mai albarka.
Ta.
Ni ban tsoro ga abin da nisan a gaskiya.
Gaskiya ne.
Ni ba ni jin tsoro.
Gaskiya ne. Mu dawo cikin hili.
To.
Competition kafin a je sallah, kusan Najeriya babu inda ake buga dambe kamar wannan abin da an ka gada na gabar dambe tsakanin Gurmaɗa da Jamus Sakkwato, ko da an ka tafi hutun sallah to wannan tana high level. Wanga karon an ce an ga gabar ta ɗan ragu, kamar gehen Gurmaɗa sun hi zaratan 'yan dambe. Ha wani ya an yi hira da shi, na tabbatar da kaga hirar na har ya kai roƙon ka don Allah ka kawo musu manyan 'yan dambe da za su iya fafatawa da Yahaya da Dogon Dogo da wanda za a yi yau a yi gobe. Ba a yi yau ba guda yau guda shine ke ta yi da su kullum. Ya wannan abin yake, su fahimta su ce ko kai ma ka fahimci haka nan?
To.
Ƙarin jaye Jamus ga 'yan dambe masu ƙarfi yanzu.
Ka san wanda bai son ka ko wanda bai fahimce ka ba zai zo shi maka wata fahimta ta banza. Ni yanzu a dambe ba yaro ba ne.
Na'am.
Babu abin da ban sani ba, sai dai abin da kawai ba mu yi magana ba.
To.
Kowane Gurmaɗa, kudu da arewa, kowane akwai department na dambe.
Akwai department na dambe.
Arewa ina iyaka ƙoƙari na, in babu arewa gidan dambe Najeriya babu dambe. A Sakkwato idan babu Gurmaɗa babu arewa babu dambe. Kudawa ba su da supporters da yawa a nan. Amma yanzu idan ka je Kano za ka iske kudu ne da arewa. Gurmaɗa ba su da yawa can. Da ni a Katsina ma ni Gurmaɗa, don Gurmaɗa na da yawa a Katsina.
Suna da.
So abin da ka faruwa shine babu waɗanga zaratan da kuka magana a arewa.
Kalubale ne ko fahimta kace?
To gaskiya ce.
Ta.
Ba ku da manyan 'yan dambe da yawa.
Ba su da dai su Jamus.
Kai dan Jamus ne, babu wanda za a yi. Duk wanda ya san ka, duk wanda ya san dambe, wagga sana'a ka saboda son Jamus na haka shiga wagga sana'a. Al'amin dan Jamus ne. In kana so duk ma YouTube ina faɗa ma kowa inda yake.
To a faɗa mai. In ba son haka ka kashe
Duk wanda adda YouTube na san Na san inda yake.
To, Musbahu ɗan ina ne? Musbahu ɗan ina ne?
Misbahu ɗan arewa ne.
Jama'a shawa.
Ɗan arewa ne.
Aliyu Muhammad fa?
To shi ban san inda yake ba.
Duk naka ne. Duk sun yi zama ƙarƙashin ka.
So ka gane ni Tambuwal.
To. To bari in baka misalin da yasa ni kaina na fahimci haka. Tun lokacin da an ka fara, sai da aka aji Bahagon Mai Takwasara, Dogon Dogo, Yayin Tarasa, an ka basu da what do you call Musa na Gelange. Shi ɗaya ne kuma bai dambe da Bahagon Mai Takwasara. Sai Dogon Carki, kuma Dogon Carki ba zai iya kama Bahagon Mai Takwasara kafin ya koma Gurma da kenan. To yanzu Musan ya tafi, Bahagon Alin Tarara ɗaya ne wanda yake iya dambe da su.
To kaga yanzu ku a arewa akwai Dogon Sani.
Ya
Kai nissa kai magana da Dogon Sani.
Mun yi magana da shi kuma ina kyautata Alkasim
Akwai Autan Balangada. Ya yi, he did well wancan lokaci.
Karon ga Autan Balangada.
Na bi ɗashi, na bi shi, ban ji shi ba. Don ni dai ban gane ko ne gidan dambe ba.
Bai je ko ina.
Na dai san zai aure, kila amarya ta hana shi tahowa.
Ta.
To shekaran jiya na ga ya kira ni, amma ko da ya kira ni ban nan, daga baya kuma na kira shi ban samu ba.
Ta.
Akwai Alasan shi na Kano yana dambe. Akwai Jino Ramadan yana Kano. Yanzu nan muna da Dogon Messi.
Dogon Messi sai Bahagon Alin Tarara.
Yana nan. Sai Bahagon Alin Tarara, shi Musa ɗin na Galange zai dawo yau.
Zai dawo.
Shi dambe kamar iska ne.
Waɗanda an ka tura ma kuɗi yau ba su zo ba.
Na rantse da Allah fara damben ganau.
Wasu ne tura, waɗanda na tura ma na kai na ba su zo ba.
To Damben ganau na tura kuɗi sun kai naira 400,000 ga 'yan dambe ba su taho ba.
Don misali kaga akwai Dogon Mamman, akwai Shagon Ali Kanin Bello, Shagon Yan Banga, duka waɗannan ni shaida ne ka tura musu
Akwai ɗan dambe. To.
Akwai mai bulala.
kuɗi.
Yanzu dibi Garkuwan Dutse.
Ga sarari, ga Bulala, eh.
Ji Sarari. Tun sadda an shi kuɗi na rufe waya.
Kwarai da gaske.
Ji Dogon Mamman.
Gaskiya ne.
Ji Garkuwan Dutse, naira 70,000 ne bashi da Kano ya taho nan. Ya ta ya ta. So ni wannan bai dame ni ba. Za akwai magani ba ku iya wannan, za mu kai inda za mu maganin wannan iskanci.
To.
Kuma in ɗan dambe ya haƙƙituwa wurin ka yau, kakka yi faɗa da shi don gobe zai zo.
Na'am.
Eh, amma dai abubuwan da suke yi ba daidai ba ne. Kuma mu ne uwayenku da mu kuka karya. Duk wanda yanzu Garkuwan Dutse Katsina ta yake. Power da agaran Katsina ban ko da ita nan Sokoto. Wanda yake yanzu ina sa a kama shi, ina sa a ruhe shi, ina sa sai ya ban kuɗi na. Amma me na ƙarya? Ka iske mutum ka ce kana son ka tore shi, ɗauki naira 70,000 na baka 10,000 ka ce ku ci abinci. Da sahi ni tura maka 30,000. Ka kashe, na fahimci baka da su. Shin in ka to kai dambe nan, abinda duka samu ni za ka ba kanka za ka ba. Ji Sarari. Dibi wannan ku bayin haka nan.
Kuma still ga wasu suna ta kira suna son su taho saboda halayya wasu
Yanzu haka ina da ɗan dambe da kwana 4 na yayi yana roƙona, ka sani na sani.
Sani.
To yanzu dai na yi sacrifice, na yahe waɗannan kuɗi na tura mai. In ya taho danka ne, in bai taho ba danka ne. So wannan iskancin da kuka yi, sadda duk mun ka zauna an kai da mu da ƙungiyoyi gaba ɗaya da shugabanni, wannan iskancin ya kawo.
Gaskiya ne. To ƙarshe, menene shawara ka cikin hikima ga Alasan, Jiniyo, Ramadan da Sha'aban, saboda idanun kowa kansu yake a nan Sakkwato?
To.
Aka taho suka ba su shawara sai mu rihe.
Ni dai na ɗaya na san su ba yara ba ne.
Na'am.
Kowane su ya san abin da a dambe, kowane su ya san bai da wata sana'a sai dambe.
Gaskiya ne.
Su guji bakin mutane, su guji ƙarya, su guji cin amana, saboda wani bai ko san wanda yake ba. Wannan abin da muke yi a tsaya a gaskiya, ku ne masu gidajen mu ku yan dambe in ba ku sani ba. Kada ku yarda kowane mai gidan dambe shi walakanta ku, ƙarya ta shi kai, in babu ku bai iya komi. Yau da ka ba yan dambe kuɗi duk an ka cika gidan dambe, yan dambe bai shigo ba, sai ka samu matsala da yan kallo.
Gaskiya ne.
So abin da ka san kana yi, ka yadda kana iya shi ne saba ku ɗaukaka ba. Zan ba ku shawara. Duk waɗanga guda uku yanzu kun kai kowane ku ya kamata shi ɗauki lawaya ya aje maka ne. Bai kamata kuna yawon gidan dambe ba. Ya kamata a ce wangana Port Harcourt, wangana Kano, wangana Sokoto, kuna yawon ku. Sadda motocin ku kuna hawa, yanzu ko motoci ba ku da. Ko yanzu abin da aka kuri wai ɗan dambe ya gina gida. Wannan kuma ba ce.
Ya fi ƙarfin wannan.
Mene ne gida? Mi an bambancin ka da kai da Adam A. Zango? Mi an bambancin ka da Cristiano Ronaldo? Billahi allazi la ilaha illa huwa. Cristiano Ronaldo bai hi Alasan ɗaukaka ba in ya san darajar sana'at. Ai da ma court ya court according to level. Yanzu Cristiano ya ban Man U ya koma Real, ya bar Real ya koma Inter Juventus, ya ban Juventus yanzu yana ya dawo Man U ya koma Al Nassr. Komi babu hada, babu walakanci, babu ƙarya, babu cin amana.
Kwarai da gaske.
Kudi ba ga kunan kuna ta samun matsaloli, kowa ya ƙyale ku. Dan dambe na yanzu a cikin matsala. Ya kamata a ce kusan ciwon kanku. Yanzu diba, bari in baka misali yanzu akan Jino din da Alasan. Kuna buga semi final na dambe, ya za ku shiga wani competition? Duk wanda mai gidan dambe kaso za ku ce mai a'a. We have a competition at hand. Mu ba za mu yi ba sai an kare wancan.
Kwarai da gaske.
Yanzu da kun tsaya kun yi haka da tuni mun kare wanga, ko muna so ko ba mu so. Kuma shi mai gidan dambe ko yana son aza gasa bai azawa don ya san akwai wata gasa.
Kwarai da
Wannan ba ilmi ba ne. Yan 50,000, 100,000 sai su 100,000 ɗari nawa kun karika ina suke? Ya kamata ku san ciwon kanku.
Kuma shi wannan damben da kun ka shiga, wannan damben na jihar Sokoto, abinda ba a so shi zan waɗi. In dai Allah bai an shirya na ba, sai an yi shi ko da wa ko da ba da. Sannan kuma alheri ne don ba a taɓa yin iri ne ba, amma ban sani ba ko gaba za a yi wanda shi. Amma dai for now it is the best and the best. Kuma duk duniya ta yarda da haka. Mutanen duniya shi suka jira, su suka kallo. Su ni ina ba ku shawara, wannan alƙawalin da muka yi da ku, ku tsaya ku cika alƙawali. Duk wanda ya ci mota kai ne ya ci ma, ba ni ya ci ma ba. Ba magana mota ɗaya ba ce. Allah ɗaya san arzikin da za a tacin to this. Kuma ba su ɗaya ba, duk waɗanda ka dambe su san ciwon kansu. Wannan shaye-shayen ya kau. Ku san abin da kuke yi, ku baccin amana ku kuma kar ku bari kowa ya ci amana ku.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine shawara ta ga 'yan dambe generally.
Duka duka nan mun kawo ƙarshen shi wannan shiri a madadin shi kan shi Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Ina wayata?
An kawo min ƙorafi wurin.
Na
Ɗan dambe sun kawo min ƙorafi.
Ciwon. Ciwon.
Abu da Abu da Salisu.
Eh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya wanda kuke bibiye da mu a koda yaushe. To wanda kuke jira ɗin nan dai, wanda kuke ji a koda yaushe, wanda yake wa 'yan dambe daban-daban kyauta, to Allah ya sa a wannan lokaci gashi ya kuma dawowa, wato alhajin kowa da kowa. Kamar yadda alhajin kowa da kowa ya umarce ni Musbahu Kano ya ce da a bawa Ilele garkuwar mai caji kyauta, wato ta kuɗi naira 200,000, wanda yanzu da ikon Allah kamar yadda kuke kallo za mu kamo muku wannan a sako da ya je hannun Ilele garkuwar mai caji kamar haka. Masu kallon mu, ga Ilele nan, ku saurara za ku ji bayanan da ya yi, wanda ya yi godiya da wannan kuɗi da aka bashi, wanda mai gidan damben Idris Ɓamɓarewa ya bashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin barka da warhaka yau da sassafe a da wani jawabi da muke.
Saboda haka insha Allah rabi ku saurara.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A farin ciki ne wanda ya same mu, wanda mai girma mai daraja alhajin kowa da kowa ya gwangwaje Ilele da kuɗi naira ɗaya har naira 200,000 saboda kisan da yawa Bahagon Autan Mamman. Mun yi farin ciki da wannan alheri da yake wa 'yan dambe da kudu da gurmaɗa da arewa da kuma har mu kungiyoyi da kuma 'yan jaridanmu da makaɗa. Muna miƙa mai godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Mun gode.
To a Ilele, alhajin kowa da kowa ya gwangwaje ka da naira 200,000, wanda ya ce wannan ka wanke jikinka ka sha kuma ka ci gaba da duka 'ya'yan a jamawa da gurmaɗa. A me zaka ce ma alhajin kowa da kowa?
Ai bari kuɗin ya shiga hannun shi tukuna.
To.
Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Ilele shagon garkuwar mai caji. Ni dai ba abin da zan ce ma alhajin kowa da kowa sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya buɗa, Allah ya kara lafiya da nisan kwana.
Amin, amin.
Ba abin da zan ce, na gode, na gode, Allah ya kara buɗe.
To bayan na Ilele, wani fata za ka ma masoyanka na faɗin duniya gaba ɗaya game da damben da kake?
Masoyana, duk wani masoyana ina so ya taya ni da addu'a akan wasan da nake yi. Allah ya kara bani lafiya, Allah ya kara ɗora na kan arewa tare da gurin haɗa don albarkan Annabi Muhammadu.
So, a ciyaman ɓanɓarewa, da ƙarshe me zaka ce a gurguje?
Babu abin da zan ce banda mika godiya, saboda wannan shine gudumawa da ake ba mu, saboda abin da muke ba 'yan dambe ba zai ishe su ba sai da gudumawa masoya 'yan kallo. Saboda haka muna godiya, muna godiya, saboda duk mutumin da za a zo a ɗauki kuɗi a bashi irin wannan wanda bai san da su ba, a zo a bashi, sun fi kowane kuɗi daɗi a rayuwa. Yau ban san za a bani 10,000 ba, in zo in ji labarin an bani 10,000, gaskiya ba ƙaramin farin ciki zan yi ba. Babu abin da za mu gaya wannan bawan Allah sai dai mu mai fata alheri. Allah sa ya gama da duniya lafiya, Allah kuma ya bashi duniya da kiyama, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara mai daraja. Muna godiya, muna godiya.
To wannan saƙon da ya fito daga hanyar ta hannun Musbahu Kano ne YouTube. A ciyaman ɓanɓarewa, wani godiya zaka na musamman zaka ƙara ma Musbahu Kano, sannan kuma an mai aihuwa ya samu karuwa.
Musbahu Kano, muna maka godiya, kuma wannan ɗa da aka haifa Allah ya sa makarancin Kur'ani ne. Muna godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka. Dama Musbahu namu ne, saboda haka muna fatan alheri. Wannan Harka da muke yi, Allah sa mu gama lafiya, Allah sa mu zamanto mutane masu adalci, kuma wannan abubuwa da kake yi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Mun gode.
To, mun gode, ciyaman.
To, bayan Ile ne garkuwar mai caji, shi ma wato Alhaji ne bai tsaya daga nan ba, ya ce a bawa dogon dogo Mai Takwasara ₦100,000, wanda shi ma na tura da wannan saƙo zuwa Sokoto, wato gurin abokin aiki Al'amin Sokoto, wanda da shi da mai gidan.